Barka da zuwa tashar Wonderful Hausa TV. Ku danna subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu cikin sauƙi, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Hukumar farin kaya ta DSS ta fara neman ɗan gwagwarmayar nan mai neman kafa ƙasar Yarbawa wanda aka fi sani da Sunday Igboho ruwa a jallo. 'Yan sandan sirri na Najeriya a ranar Alhamis 1 ga watan Yuli sun tabbatar da cewa sun bindige mutum biyu cikin masu aiki tare da Igboho a gidansa da ke Ibadan a jihar Oyo. DSS yayin taron manema labarai da ta kira da ta yi hoton aƙalla mutum 12 da ta kame tare da bindigu, makamai, layu da guraye da wasu manya-manyan makamai a gidan nasa. Rahoton da The Guardian ta wallafa ya nuna cewa hukumar 'yan farin kaya ta DSS tana farautar ɗan gwagwarmaya mai neman kafa ƙasar Yarbawa wanda aka fi sani da Sunday Igboho ruwa a jallo. Hukumar ta DSS ta sanar da hakan ne a daren ranar Alhamis 1 ga watan Yuli yayin taron manema labarai, inda ta tabbatar da cewa tawagar jami'an tsaro sun kai sumame a gidan Igboho da ke Soka a Ibadan, jihar Oyo. An fahimci cewar 'yan sandan sirrin na Najeriya sun tabbatar da cewa sun bindige mutum biyu cikin masu aiki tare da Igboho, yayin da sauran aka ci galaba a kansu aka kama su, kamar yadda jaridar Daily Trust ta rawaito. Kamar dai yadda kuke gani, waɗannan su ne kaɗan daga cikin manya-manyan makamai da guraye da kuma layu da kuma fasfo-fasfo wanda aka samu a gidan shi Igboho ɗin. Sannan kuma ga wata riga nan wanda muna gani rubutu ne ƙuru-ƙuru a jiki na wasu ayoyi daga cikin Alƙur'ani mai girma, waɗanda wasu bokaye wanda shi Igboho yake mu'amala da su suka ba shi. To sai dai mu ce Allah ya kare mu daga sharrin dukkan mai sharri, sannan ya ba wa ƙasarmu ta Najeriya zaman lafiya.